Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Tasaharu, Annabi ya ce ku dinga yin suhuru, fa inna fi sahuri baraka, wajen yin suhur akwai albarka. As-sahur aklatun baraka, Annabi ya ce suhur abinci ne mai albarka. A wata riwaya, as-sahur akluhu baraka, cin sahur albarka ke da shi. Sai Annabi ya ce walau an yajra'a ahadukum jar'atan mimma, ko da kurɓar ruwa ɗaya, Annabi ya ce mutum ya tashi ya yi. Karka ce ba za ka tashi ba. Me yasa? Saboda lokaci ne da Allah da mala'iku suke salati wa masu yin suhur. To idan ka tashi ko ruwa ka kurɓa, ka shiga ciki. Jama'a mun fahimta? Saboda haka suhur yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Suhur yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Ko da baka da buƙatar abinci, ko da baka da buƙatar ka tashi ka ci abinci, ko kurɓar ruwa ne, Annabi ya ce ka tashi ka kurɓa, saboda ka ribaci wannan dama ta albarka ga masu suhur. Salatin da Allah zai yi da mala'ikunsa wa masu yin suhur. Yana daga cikin abin da ya kamata musulmai su lura da shi a game da azumi. Shi azumi Allah ba ya shar'anta mana shi kawai ne domin mu kame bakinmu daga abinci da abin sha ba. Saboda haka wani lokacin da ya yi suhur ɗinsa, daga inda ya koma, to shi kenan, shi dai in bai ci abinci ba ko bai yi saduwa ba har rana ta faɗi, to shi kawai ya gama da azuminsa. To wannan ba shi ba ne cikakken azumi da ake buƙata. Shi yasa zaka ji da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce yo da yawa mutane suna azumi, amma ba abin da suke tashi da shi na sakamakon azuminsu sai yunwa da kishirwa, lada babu, lada babu. Rubba sa'im, Annabi ya ce nawa nawa suke azumi, nawa nawa suke azumi, hazzuhu min siyamihi, amma rabonsa, kasonsa, ladansa a azumin alju'u wal atash. Annabi ya ce yunwa da kishi, ba abin da zai samu. Me yasa? Saboda mutane da yawa sun ɗauka azumi kawai shine in baka ci abu ba, baka sha ba, to shi kenan. Za ka iya ka yi azumin, azumi yayi, azumi yayi, amma babu lada. Kaga ai an yi ba yi ba. Kamar mutum ne ya yi aikin haji da kuɗin haram. Yawwa. Kamar mutum ne ya yi aikin haji ko ya yi umra da kuɗin haram. Kaga ai ba da a ce bai je haji ba. To a shari'a ma wannan wajabci da aka ɗora ma wadda yake da dama ya je aikin haji ya faɗi a kansa, amma kuma ba lada. Kaga an yi ba yi ba. Kamar mutum ne ya je ya rubuta WAEC, yaro ya je ya rubuta WAEC ko NECO, to amma bai ci ko ɗaya ba, amma dai ina yayi WAEC, yayi ko bai yi ba? Yayi, amma akwai wani amfani? Babu. Amma dai dole wadda suka zana WAEC a shekaran sunansa na ciki, kuma baka isa ka ce bai yi ba. So amma kuma akwai sakamako? Ba sakamako. Ba sakamako. Saboda haka ka kiyaye azuminka daga abubuwan da za su tauye ladansa, ko kuma ya zama kayi azumin baka samu lada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun Fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce duk wadda ba zai bar ƙaulu zur, ƙarya, in dai ya ɗau azumi ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar shaci faɗi ba, ba zai bar ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba, wal amala bihi, ko kuma aiki da shi, shi a kawo mishi abun ba shi da masaniya ya ɗorar ko ya yi aiki da shi, wal jahal, ko kuma wauta da dabbanci. In dai mutum, annabi ya ce, ya san ba zai bar wannan ba, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, to Allah ba shi da buƙatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai mutum ba zai tsare ƙarya ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare gulma ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare ashar da zage-zage ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare annamimanci ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare jita-jita ba ko yaɗa shi in yana azumi, in ko kuma ba zai bar amfani da wannan abin ba shi in an gaya mishi, wal jahal, ko kuma dabbanci. Kasan wani musamman kallon fim yake domin ya rage lokaci. Kaga an yi ba yi ba. Kana azumi ka je ka saka wani, ka kunna waɗansu fina-finai wadda za ka ga ko ka ji abin da sabon Allah ne, ko ka ga tsiraici, ko ka ji ƙarerayi, ko ka ji waɗansu maganganu wadda suka saba ma Allah, ko ka ga wani abu da sabon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai mutum ba zai bar waɗannan ababen ba in yana azumi, to fa Allah bayi da buƙatar ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana kar fa baka ci ba baka sha ba ka je ka ce a biya ka. Kar don baka ci ba baka sha ba ka je ka ce a biya ka. Ashe kun ga wannan hadisi yana nuna cewa azumi ba ya taƙaita ba ne kawai akan kamewa daga abinci ko abin sha ko sha'awa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ba zai bar waɗannan munanan ayyukan ba in yana azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ba shi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana kar ma fa a zo ana ba da ladan azumi ka ce kai ma ka yi azumi. Mallam ya da ƙaular zur, duk wadda ba zai bar ƙarya ba. Mallam ya da ƙaular zur, duk wadda ba zai bar yawo da jita-jita ba, faɗe-faɗe, ƙarerayi, zage-zage, wal amala bihi, ko aiki da shi, wal jahal, ko kuma jahilci irin ta rayuwa. Ga mutum ana azumi amma yana ɗura ma ɗan uwansa ashar, wai ana wasa ne. Haka ne. To yana da kyau musulmi ya kiyaye, ya kiyaye iyakar kiyayewa lokacin da yake azumin watan Ramadan. Ya zama ka kintsa kanka, ka shirya kanka, ka san me da ka yi. Shi yasa wancan darasi muke cewa dole sai ka yi tsari mawayarka na musamman a watan Ramadan.